Malam Aminu, duniya na saurara mu kai tsaye on Kibla FM. Duniya ke saurara. Abin da ya sa na kira ka, kai kana cikin WhatsApp, kana cikin WhatsApp group na Kibla FM, inda kai wani magana, maganan ya shige ma mutane duhu. Ya kamata yi maka tambaya na ka amsa. Wato cikin maganan da ake yi, musulmai da aka ce wai a yi je a yi wulgi a sa hadisai duka shara, in ji yan Kuraniyun. She na same ka cikin grupin nan, kai ka zo ka ce kamar kai kana bayan yan Kuraniyun. Kai ka faɗi. Amma she zamana kuma kai kuma Malam Aminu kana cin amfanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma she ga waɗanda suka ce wai a hadisan nan duka a sa shara, she ka ce kana goyon bayan su. Malam Aminu, ya zaka amsa wannan? Wani irin maja ke ga?
Dr. Shehu Malam Fuad.
Ya Allah.
Ka san ba zan shigo gaya ba fa.
A wannan dole ka taka kaya, domin wannan majan gashe kun yi bayani ya kuka kafa shi.
Ba zan shigo gaya. To ni abin da na ce Dr. Shehu Malam Fuad. In ka kallo 'yan su hadisan, ai ban ce ina tare da su 100% ba, na ce ina tare da su wajen rushe 'yan su hadisan da ba su da inganci a ce ana nasabtawa ma'aiki alaihi salatu wassalamu. Na ce ina tare da su wajen wannan hadisan, amma akwai hadisan da lallai babu ko shakka ba zai yiwu a ce dukkan hadisai an rushe su ba. Dole akwai hadisan da za su karɓu a musulunce. Sannan abin da ni nake so na ƙara gaya maka ina tare da su, ai shi Masussuka ya fito ya sake yin wata magana wanda ya kamata duniya ta masa adalci. Adalcin da duniya za ta masa kwa shine ya ce dukkan wani zance, tunda ai dushe hatta shi kansa Qur'anin ai maganganu ne. To ya ce duk wani zance da zai dace da ayoyi na Qur'ani ba shi da ja da shi. Ya ce yana ja ne akan hadisan Muslim, Bukhari, Nasa'i, Ibn Majah da shauransu. Yayi wannan maganar. To ni abin da nake ba da shawara a masu kalubalantar shi Masussuka, ba wai baza ma shi za su yi ba ko kuma su riƙa faɗan wa'yansu maganganu marasa daɗi. Abin da ya kamata su yi shine su fito su nuna masa asalin ga hadisan da ayar Qur'ani ba za ta rushe su ba. To kaga wannan
To ina zuwa nan. Kai ka yadda da wasu hadisan. To kai wanda ka yadda da su, cikin wanda ka yadda da ko ɗaya ka ci da kai maka kada da shi, ka yi wannan, me kake jira?
Sosai kuwa akwai hadisai da dama wanda na yarda da su ma ba ma ƙwaya ɗaya ba.
Eh, na san ka ce ka yarda da wasu su cikin, amma kana kira kawo ma masu suka wani, shi na ce kai matsayinka wanda ka yarda kaman akwai maganar manzo Allah ciki wanda zaka ka defend, me yasa ko ƙwaya da ba ka ce kai ka fito ka zo ka mishi magana, kai kuma ka kare wannan maganar manzo Allah ba? Me kake jira?
To ai she Malam Fuad, ai ni ina magana duk wanda yake bibiyan shafi.
A'a, ba batun kana wani magana ba ne. Wannan maganan nan da ka ce ya kamata zuwa mishin nan, me yasa kai ba ka ce kamar kada shi ya zo koyar da shi ku kada ba? Me kake jira? Sai ka ce wasu su zo su yi. Kai nan da ka yarda da wasu hadisan nan, me yasa ba ka kare?
To ya akwai wanda suka kalubalance shi, da su nake ai, su suke wanda suke kalubalanta tasa da su nake, ni na kalubalance shi ne?
A a a a a sheta a a a a a a a a kaga yanzu ba ka taka kai ha. Bi ma ka kana ce ma wasu su zo su kare abin nan. Amma ka kuma ka yarda kamar cikin wannan littafin nan akwai maganganu na manzo Allah, me yasa baka cire wa cikin su ɗaya ko biyu ko wani goma mana ka yarda da su, kai kuma ka zo ka kada da shi, me kake jira yanzu?
To ai Dr. Shehu Malam Fuad, na gaya maka ni ba kalubalantar su nake ba, ai na kare zance ba ko tsidau na ta ma zance.
A ko ba kake kalubalantar su ba, tunda abin ya zama na musulmai ne gaba dai, ba sai an ce maka sai ka zo ka ce an ce kai ka fito ba, kai da ka ji an ce wai abin da ke cikin Buhari da Muslim duka sa sharan nan, sai ka san kama akwai wasu sun da kai ka yarda da su, wannan kawai ma me yasa ba ka fito ka zo ka kare ba? Me kake jira? Sai ka ce wasu su zo su yi. Nan Malaminu na ce maka wannan majan nan da kuka yi nan, ba kai ka nuna ma'anan majan nan ba, ba kai nuna ma'anan shi ba.
To bari in gaya maka wani abu guda, Malam Fuad.
Na'am.
Kana ji ko?
Muna jin ka.
Wato dama ai akwai masu aƙidar hadisi ma zai iya koran aya ta Ƙur'ani. Hadisi, akwai hadisin da zai saba da ayar Ƙur'ani ma.
Akwai masu wannan aƙidar.
Da wanda za shi, da wanda Malam Aminu za shi.
Aka samu
La ilaha illallah.
Tunda aka samu masu goge, ai sai mu zama 'yan kallo.
A'a, a'a, wannan dai baka abin da ke cikin ne, inda ka zama ma yan kallon ne sai ka ce kana bayan Kuraniyun. To akwai wani magana kuma da ka yi, akwai wani maganan da ka yi, ka ce abin ka yi wani magana, ka ce cikin dalilai abin da yasa kake bayan su, akwai wani hadisi game da iyayen manzon Allah. Ka yi maganan ta ba wurin nan kuma shan kawo abin da na yi na tambaye ka. Kawo me ka faɗi?
To, ni na ce ban yadda a ce akwai wani hadisi da ya kai iyayen manzon Allah wuta ba, duba da ayoyi na Qur'ani duk sun mummusa wa'annan.
Very good. Sai ka ce, a ka ce kaman ba wani aya ɗayan da ya ce kaman suna wuta. Duk Alkur'ani duka baki da babu. Sai ka faɗi wannan magana. To, na ji, na ji. To, kana ji, wannan magana na abin da ke ciki ne ba ni position na ga maka in dai manzo Allah shi ya faɗi to gaskiya ne, amma ba shi ya faɗi ba, ba gaskiya ba ne. Position nake nan. To she ka ce, to she ka ce kaman cikin na ji, amma ni ka san ni hujjoji ni ke karɓa in aiki da shi. She ka ce cikin Kur'ani duka ba ayan da ya ce suna cikin wuta. Shi yasa wannan hadisi nan ka ce karya ne. To she ka kawo wani hadisi kuma daban, ka ce Ammar bin, ya sunan shi, bin Yasir ko? Ammar.
Ammar bin Yasir.
She ka ce kaman wannan hadisi ka yarda da shi, kuma inda manzo Allah ya ce kamar wasu azalumai sun kashe shi. She na ce maka kaman in dai ka yarda da na Ammarin nan, shi kuma ka kawo mini ayan Alkur'ani wanda ya nuna kaman shi kuma an yi zance shi cikin Alkur'ani. She ka kasa kawowa. She na ce to me yasa wancan nan ka ce a ka kasa? She na ce me yasa wancan nan ka yarda da wannan, alhali Kur'ani bai yi magana shi karara ba, amma wancan nan ka ki yarda da shi, ka ce domin Kur'ani bai yi magana game da shi ba. Sai ka rikice wurin, ka rikice.
Wancan, wannan, a'a, Malam Fuad. Ai mun yi magana ne wannan a babun tarihe tarihe. Ka san shi addini ya zo da tarihi fa, akwai malaman tarihi bayan malaman hadisi. Wannan ina faɗan tarihi ne, ba hadisi nake kawo maka ba. Abin da manzon Allah ya faɗa za a yi mar ɗin. Kuma da ya faɗa a lokacin ma akwai sahabban da suka
A'a, a'a, ai da ni na yadda manzo Allah ya faɗi. Amma kai ka ce wancan hadisin ba ka yarda da shi ba domin ba aya Alkur'anin da ya ce an yi haka nan. To she na ce kamar na Ammarin nan kuma, ina ka ce Ammar wato cikin Alkur'ani kamar wasu mutane kaza za su kashe shi, shi kuma kawo ayan nan.
Malam Fuad, bai ka bani minti 1 ne mata magana, minti 1.
A za ka gudu ne, ana son ka Malam Aminu. In na barka minti In ka gudu ka shiga cikin dajin Sambisan na samun kana da yau, sai ta ban son ka gudu.
Ka ban minti 1 ne mata magana. Ka ban minti 1 ne magana.
Bismillah.
Yawwa, abin da wato mafi yawanci ni a fahimtata nake faɗa, musulman duniya sun gagara fahimtar cewar akwai maganganu na abin da ya shafi addini, akwai kuma maganganu da ya shafi na tarihi. Da kuma maganganu wanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a karin kansa ya faɗa, wayansu kuma suke ɗaukansa tamkar hadisi. Yanzu bari in baka wani misali, kamar malaman salafiya ba su yarda da tarihi ba.
A ba ni amsa na tukuna mu tafi, domin yanzu ga ka tafi da manuri. Komo nan ka bani aya inda aka ce Ammar wato wasu azalumai za su kashe shi, aya Alkurani na yake?
Wannan shine nace maka malaman tarihi ne suka faɗi wannan.
To amma na ji, Malam Aminu, amma she ka ce ka yarda da shi kaman gaskiya ne, amma she ka kasa ka kawo ayan da ya gaskata wannan abin. Amma wancan hadisi nan she ka ce ba za ka yarda da shi ba domin shi bai da aya da ya ce an yi haka nan. Wannan kuma bai da ayan da ya ce an yi, amma she ka yarda da wannan. Wani criteria ke ga wannan? Double standard ke na fa.
To yanzu abin da za a yi, ka bani lokaci zan kawo maka ayoyin da hadisan.
La ilaha illallah, ya zo gaya, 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 ka zo gaya. Ka gani? Domin ka gan, shi sa nake so mutum in za ka doki position, ka doke shi based on principle. Amma ka ga wangan ga, ka yi lissafin da yake ka daure kanka. Criterion da ka use, ka ce ba ka yarda da wancan hadisin ba, the same criterion na apply kan wannan, amma sai ka ce wannan ka yarda da shi. Amma sai ka ce abin da yasa ba ka yarda da wancan ba, ba aya, wannan ma ba aya. Ka gan ka faɗi. Ka faɗi. Ka faɗi.
Ba wani lokaci, yanzu nan zaka amaye on Kibla FM wuta. Malam Aminu, yanzu nan zaka amaye wannan abin.
Yau aka fara.
Eh?
Yau aka fara magana nan ai.
A'a.
Gaban lokaci dai.
Ba wani to baka da wannan amsa, ka zo kai wannan amai cikin group, WhatsApp group Kibla FM, a she ka jira she ka samo. Ba ka samo ba sai ka zo kai wannan amai.
Magana ake.
A'a, ko da magana ake yi, in za ka zo ka yi magana, ka san Fuadu Umar na wurin nan. Kai ka sani ayi. Ka san na wurin kuma ka san na ji. Sai ka zo kai yanzu kana cewa baka lokaci. Nan Malam Aminu ke gama kaman ka shirya da kyau kafin ka shiga gonan. Nan kakan duniya kowa jiyo, ko wanzu gashi mutane suna rubutawa wai Malam Aminu ya zo gaya. Ka gani?
A ina ku na zo gaya? Su suka zo gaya. Su suka zo gaya.
La ilaha illallah. Kai! To kaga yanzu dai mun gode maka Malam Aminu, Allah saka da alkhairi. Wato jama'a masu sauraron Kibla FM. A kun gani ko kun shaida. Kun ga yanda game yake. Kun gani. Kun ga yanda wannan majan yake aiki ko. Kun ga ina faffasa abin nan, ina expose abin nan. Kun ga ina expose abin nan. Abu ne da yake wato double standard. Abu ne da yake mutum za ka doki position ba principle kan yanzu me yasa kake dokan wannan position nan? Criterion da ka ajiye yanzu nan ya zo yana cin karo. Yana cin karo. Bari mu doko wani kira kuma na. Salamu alaikum.